Hedkwatan tsaron Amurka na Pentagon ta fidda wani rahoto inda take nuna cewa ƙasar China fa ta samu ci gaba sosai a harkan tsaron ƙasarta, musamman a ɓangarorin sojin ƙasar. Rahoton ya nuna cewa ƙasar ta China ta wato ta ƙera, wato ta ƙara adadin yawan makamanta na nukiliya wadda suka ƙaru daga 400 zuwa wato adadinsu ya kai 600 a yanzu. Kuma rahoton ya nuna cewa a zuwa shekaran 2030 ƙasar ta China makamenta, wato yawan makaman nukiliyar ƙasar na China za su ƙaru zuwa 1,000. Kuma rahoton ya sake nuni da cewa a yanzu haka fa ƙasar China ita ce ƙasa ta farko da ta fi yawan jiragen ruwan yaƙi a faɗin duniya gaba ɗaya. Sannan rahoton ya ƙara da cewa wasu daga cikin jiragen ruwan ƙasar, wato jiragen ruwan yaƙin ƙasar ta China, suna ɗauke da makamai masu linzami da za su iya isa kowane sashi ko kuma kowane ɓangare na ƙasar Amurka. Sannan kuma rahoton ya sake nuni da cewa akwai yiwuwar fa a ɓoye rundunar sojin na ƙasar ta China tana yin wani garan bawul, inda a cikin sirri kuma bata so duniya ta san da wannan abin ba, shine ta kori manyan kwamandodin soji har guda 15 wadda kuma aka zarge su da cin hanci da rashawa. Sannan rahoton ya sake nuni da cewa fa har ministan tsaro na ita ƙasar ta China shi ma fa ba wai ya tsira ba. Sannan daga ƙarshe rahoton ya ƙara da cewa duk da cewa China ta samu haɓaka a harkan wato inganta wato makamanta, musamman ma kuma makaman nukiliya, da kuma samun nasarar ƙera wato jiragen yaƙi da kuma ƙera jiragen ruwa, amma fa su sojojin na China, wato manyan kwamandodinsu da ma sojojin ƙasar ta China, wato ba su da experience ko kuma ƙwarewa a harkan yaƙe-yaƙe, saboda tun a 1979 sojojin na ƙasar ta China ba su sake yin wani yaƙi ba. Don haka suna da ƙarancin gogewa a sanin asalin me ke kai kawo a real yaƙi, wato yaƙi ko kuma fagen fama, yaƙi na gaske. Daga ƙarshe rahoton ya nuna cewa suna dai da training, amma kuma ba su da ƙwarewa a zahiri na yaƙi. Wannan dai rahoton da headquarter tsaro na ƙasar Amurka na Pentagon, wato wannan rahoton suka fidda. Don haka mai sauraro, me ra'ayinka? Shin ka yarda da wannan rahoton da ya nuna cewa ba su da gogewa a harkar yaƙe-yaƙe sai training? Ni dai a nawa ganin na ga dai kamar shi kansa training ɗin ma, ai da training ake samu a ƙware na komai, kuma in har mutum na da training mai kyau to. Amma dai ya kamata dai in ji ra'ayoyinku a nan. Na gode.